Uku. Allah maɗaukin sarki umarni ya ba wa mala'iku. Doka, umarni ya ba mala'iku, ya ce ku yi, ku taimaki mumini wajen tabbatar da digadigansu a filin yaƙi da ma inda ba filin yaƙi ba. In kana mumini, Allah maɗaukin sarki sai ya taimake ka daga zaka zame. Allah sai ya ce mala'ika, je ka tabbatar da wani akan digadiginsa kar ya zame, je ka tara wani kar ya zame, dan mai imani ne. Anfal aya ta 12.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب، فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Allah ya ce tuna musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da muka yi wahayi, lokacin da ubangijin kai wahayi zuwa ga mala'iku cewa anni ma'akum, ku tafi filin yaƙi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina tare da ku, fathabbitul ladina amanu. Allah ya ce ku tabbatar da digadigan masu imani kada su zame. Idan kai ma yanzu wani tsautsaye yasa zaka dan zame, sai ka ji a ranka wani abu yana ce ma kar ka yi, wani abu yana ce ma wani ba kyau, wani sabon Allah ne. Manzo Allah ya ce wani mala'ika ne Ubangiji ya sa shi a cikin zuciyarka yake hana ka wannan sabon kar ka yi. Allah ne yake tabbatar da kai dan kar ka zame. Me kai ka wannan matakin? Imani. Wanda bai kai matakin imani ba, shi zai na ganin da sabo da ba sabo baya ganin wani bambanci kawai. Shi a wajen shi san ma kalkal duk ɗaya ne. In zai yi sabo baya jin komai a ransa. Kaga yanzu idan ka samu cikakken fasiki, mazinaci da ya kware a zina lamba ɗaya, idan zai je zina baya jin wani burbushin wani abu a ransa na cewa bai kamata yi ba, zai na ganin kura ta faɗi ne kawai. It's just an opportunity, kar ya missing, ba zai ji komai a ransa ba. Amma idan mumini kafin imanin ya riɓe, in ya zo zai yi sabon, zaka samu wani abu a zuciyar shi na ce masa wani kar ka yi, wani bai dace ba, wani sabon Allah ne, wannan abin zai nisanta ka da Allah. Zaka samu kai kana so ka yi, zuciyarka na so ka ta yi, wani abu yana janka yana cewa kar ka yi, wannan mai janka din Allah ne ki tabbatar da kai akan kar ka saba masa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce fathabbitul ladina amanu, ku tabbatar da digadigan wanda suka yi imani. Saulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ya ce zan jefa tsoro a cikin zukatan wanda suka kafirce.